Shin wane tasiri sababbin harajin Trump na Amurka za su yi ga tattalin arzikin Najeriya? Kamar yadda a jiya mun kawo muku rahoto yadda ƙasar Amurka ta ƙara wa wasu ƙasashe sabbin haraji, ciki har da Najeriya. Amurka ta ƙaƙaba sabbin haraji kan manyan ƙasashe guda 60 da take hulɗa da su a fannin kasuwanci bayan wa'adin wani harajin wucin gadi na duniya ya ƙare. Wannan na zuwa ne bayan Kotun Ƙolin Amurka ta yanke hukunci a watan Fabrairu cewa gwamnatin Shugaba Trump ba ta bi ƙa'ida ba wajen ƙaƙaba wasu haraje-haraje da ta gabatar a baya. Sabbin harajin sun kai tsakanin kashi 10 zuwa 12.5 cikin 100, kuma suna shafar mafi yawan kayayyakin da Amurka ke shigowa da su daga ƙasashen waje. Daga cikin ƙasashen da abin ya shafa akwai Birtaniya, China, Tarayyar Turai EU, Canada, Japan da India. Matsaloli biyar da za su wato iya fuskanta idan abubuwa suka ci gaba da tafiya. Wannan mataki shine sabon salo na yaƙin kasuwanci da Shugaba Trump, wanda shugaban ya sake farfadowa da su bayan komawarsa mulki a bara. Kotun Ƙolin Amurka ta yanke hukunci a farkon shekarar nan, wato cewa wasu daga cikin harajin da gwamnatin Trump ta kakaba a ƙarƙashin dokokin cikin gaggawa ba su yi daidai ba da doka. A watan da ya gabata ne fadar White House ta gabatar da shawarar ƙaƙaba harajin kashi 10 zuwa 12.5 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashe da dama, bisa cewa ba sa yin isasshen ƙoƙari wajen hana amfani da aikin tilas wajen samar da kayayyaki. A ranar Alhamis, wakilin kasuwancin Amurka, wanda ya ce yana aiwatar da umarnin Shugaba Trump, ya sanar da cewa sabbin harajin za su fara aiki ne nan take. Me hakan ke nufi? Greer ya ce matakin yau zai taimaka wajen gyara abin da muke gani a matsayin take haƙƙin ɗan adam da kuma wata hanyar kasuwanci da ke cutar da ƙasa domin inganta walwalar ma'aikata a ko'ina. Ya ce an ɗauki matakin ne bisa sashe na 301 na dokar kasuwanci ta shekarar 1974, wadda ke baiwa Amurka damar ɗaukar matakan kariya idan ta yi zargin cewa wasu ƙasashe na yin kasuwancin da ke cutar da tattalin arzikinta. A farkon makon nan kuma gwamnatin Trump ta yi amfani da wata doka daban, sashe na 338 na dokar haraji ta 1930, wajen ƙaƙaba harajin kashi 50 cikin 100 kan wasu kayayyakin da ake shigowa da su daga Kanada. Ofishin wakilin kasuwancin Amurka ya ce an ɗora sabbin harajin ne kan ƙasashen da ba su kafa ko aiwatar da wato dokokin hana shigo da kayayyakin da aka samar ta hanyar aikin dole ko aikin wahala ba. A cewarsa, sabbin harajin sun shafi manyan abokan kasuwancin Amurka guda 60, waɗanda ke wakiltar kusan wato kashi 99.4 cikin 100 na duk kayayyakin da Amurka ke shigowa da su daga ƙasashen waje. Ofishin ya kuma ce Shugaba Trump ya mayar da wato hana shigo da kayayyakin da aka samar ta hanyar aikin tilas wani muhimmin sharaɗi a yarjejeniyoyin kasuwanci da Amurka ke yi da sauran ƙasashe. Ya ce zuwa yanzu ƙasashe 10 sun amince su kafa irin wannan doka a yarjejeniyoyinsu da Amurka, yayin da wasu kuma suka fara aiwatar da dokar bayan binciken da Amurka ta gudanar. Saboda haka ƙasashen da suka amince da kafawa da kuma aiwatar da dokar za su fuskanci harajin kashi 10 cikin 100, yayin da waɗanda ba su yi hakan ba za su biya kashi 12.5 cikin 100. Greer ya ce yana farin ciki da yadda wasu ƙasashe suka yi gaggawar ɗaukar wannan matakai, kuma yana fatan za su tabbatar da aiwatar da dokokin yadda ya kamata. Masaniyar manufofin kasuwanci daga wato Heritage Foundation, Deborah, ta ce wannan mataki ya nuna gwamnatin Trump ta ƙudiri aniyar ci gaba da amfani da haraji a matsayin wato makamin siyasar kasuwanci. Ta kuma ce da wuya ƙasashen da abin ya shafa su iya tabbatarwa Amurka cewa suna da isassun wato matakan hana shigo da kayayyakin da aka samar ta hanyar aikin tilas. Ita kuwa Wendy Cutler daga Asia Society Policy Institute Ta ce sabbin harajin za su ƙara tsadar kayayyaki ga kamfanoni da masu saye, ko da yake hakan na iya raguwa saboda akwai wasu wato kayayyaki da aka ware daga harajin. Ta ƙara da cewa yawancin ƙasashen da abin ya shafa za su yi takaici kuma mai yiwuwa su ƙara neman hanyoyin rage dogaro da kasuwanci da Amurka ta hanyar ƙulla sabbin yarjejeniyoyin kasuwanci da wasu ƙasashen daban. Shugaban British Chambers of Commerce BCC, William Benn, ya shaida cewa sabbin harajin sun sa Birtaniya ta rasa wata fa'ida da take da ita wato idan aka kwatanta da Tarayyar Turai. Shin zai shafi Najeriya? Shu'aibu Idris, mai sharhi wato kan harkokin tattalin arziki da al'amuran yau da kullum a Najeriya, ya ce yana tunanin babu wata babbar illa matakin zai yi ga tattalin arzikin Najeriya ba. Masanin harkokin tattalin arzikin ya ce irin takunkuman da Donald Trump ke ƙaƙabawa matsaloli kuma wato nan gaba al'ummar duniya za su ƙara fahimtar illolin hakan. Shu'aibu Idris ya ƙara da cewa akwai yarjejeniyar kasuwanci ta duniya da ƙasashe suka domin inganta harkokin cinikayya, amma ya bayyana takaicinsa kan yadda ya ce Trump na mata wato karan tsaye. Akwai yarjejeniyar da ake kira General Trade and Tariffs Agreement wato GTTA da ƙasashen duniya suka tsara tare da wato rattaba hannu a tsakaninsu. Wannan yarjejeniyar ce ta haifar da wato assasa Hukumar Cinikayya ta Duniya wato WT. Masanin ya ce ƙasashen duniya, ciki har da Amurka, ne suka amince da amfani da tsarin domin tsara yadda za a riga gudanar da kasuwanci a duniya. Sai dai ya ce abin takaici a koma gefe ana ƙaƙaba wasu takunkuman da suka saɓa wa doka. Idan akwai matsala, kamata ya yi komawa za a yi zauren taron a tattauna, in ji shi. A game da yadda lamarin zai shafi Najeriya, Shu'aibu Idris ya ce ba dole ba ne lamarin ya shafi Najeriya kai tsaye. Ba kasafai muke fitar da kayayyaki zuwa Amurka ba, a Najeriya kayayyakin da muke shigarwa kusan ita ce za ta wahala ba mu ba. Misali, idan ta sayi ɗanyen mai ko iskar gas, idan ta saka waɗannan haraji saboda man ya yi tsada, su 'yan Amurka ɗin ne za su sha wahala. Ya ƙara da cewa idan ma kayayyakin sun yi tsada sai aka samu ragowar yadda ake saya a Amurka, Najeriya za ta iya kai kayayyakinta wasu ƙasashen saboda ana buƙata. A nasa jawabin, Injiniya Yabagi Yusuf Sani, mai sharhi kan harkokin tattalin arziki ne, wato ya ce matakin zai saka kayayyakin da ake fitarwa daga Najeriya su yi tsada, hakan kuma zai sa masu saya su duba wasu wato ƙasashen masu sauƙi. Ya ce matakin zai yi illa ga tattalin arzikin Najeriya saboda cewarsa zai rage yawan dalar Amurka da ke shigowa ƙasar, kuma tattalin arzikin Najeriya ya dogara sosai da dalar Amurka. Ya ƙara da cewa hakan zai sa kayayyakin cikin gida na Najeriya su ƙara tsada har ya shafi masu zuba hannun jari. Daga cikin kayayyakin Najeriya da ake fitarwa zuwa Amurka akwai ɗanyen mai, iskar gas, koko, gyaɗar kashu. Waɗannan su ne abubuwa da ake fitarwa zuwa ƙasar. Inda dai a yanzu ana kallon wannan al'amari da zai iya taɓa tattalin arzikin Najeriya kamar yadda masani ya faɗa, sai dai kuma ɗaya masanin ya bayyana cewa babu wani abu da zai shafi wato tattalin arzikin Najeriya saboda cewar abubuwan da ake fitarwa Amurkance za ta sha wahala ba wai Najeriya ba. Najeriya za ta iya canza wata ƙasar ta siyar mata. Kuma saurari, me za ku ce kan haka? Mun gode.